Kin kirkita min tunani na kai, sanki ya shiga kalbina. Sai ki mun amshin ai. Mamaye, mamaye, ya mama hasken rayina, mamaye. Mama kifi guda a cikin rafi, mamaye, yo mama ƙaunar ki ta shiga ruhina.
To tambayar da zagi ko buce masu kallo suke da ita kuma suke son su ko suke yin ta ma, shin da gaske aljana ce wadda kuka haɗu da ita kai waƙa, ko kuma kawai dai waƙa ce ta zo a haka?
A wani abu ne ya faru makamancin haka, ni kuma kawai sai na rera waƙa akan haka. Wanda ni ma har yanzu ba ni da tabbacin cewa mutum ce ko aljana. Amma ya idan abin da na faɗa ya faru kawai, kin san idan zaka yi waƙa akan labarin gaske ko fim akan labarin gaske, sai ka yi mai kwalliya da wasu abubuwan da zai ja hankalin mutane.
Ka yi kwaskwarima ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da ya faru gaskiya.
Na'am. To akwai wata waƙar still da Adamu ya rera ta Adangare, wacce ya bayyana cewar ya je garuruwa da yawa neman aure kafin nan daga ƙarshe ya samu matar da ya fara aura a is it Zaria ko? Shin da gaske duk wa'annan garuruwan ka je neman auren, ko kuma shi ma waƙa ce ta zo a haka?
Ba gaskiya, waƙa ne kawai ta zo a haka. Ba abu ne da ya faru ba, kawai na ƙirƙira ne kawai na shiga ga waɗannan garuruwa kuma na yi amfani da al'adansu da shauransu na saka a cikin waƙar, kuma Allah ya sa waƙar ta samu karɓuwa.
Masha Allah. Adamu, akwai wani abu da ya faru wanda ya yi trending a social media 'yan kwanakin nan da suka wuce, shine muke so ka gaya mana da masu kallo, shin abin ya faru ne ko kuma a'a kirkira abin akai? Akwai abin da ya faru tsakanin Asma'u Abdullahi Wakili, Nafisa Abdullahi da kuma Adam A. Zango a gurin dinner Ali Nuhu. Wanda ka je ka kira Asma'u Abdullahi Wakili kuma ka juyo sai ka ga Nafisa. Shin kiranta kai dan ta zo ku yi rawar tare gaba ɗaya ku biyu, ko kuma a'a baka san Nafisan za ta shigo bane? Saboda mutane sun ta cece ku ce a kafafen sada zumunta akan wannan abin.
Eh, to kin san a wurin taron wanda suke gurin sun san komai, amma wanda suka gani on media ba su san me ya faru ba. Farko an kira ne da ni da Nafisa Abdullahi za mu gabatar da wasa na ɗan mintuna kaɗan a gurin. Da aka yi ta kira na fito, sai na ɗan jira Nafisa ta fito. Har kuma ina ganin bai fi minti 1 zuwa 2 aka bamu ba. So time ɗin zai ƙare.
Tunda akwai yawa mutane kuma kowa yana so ya performing.
To time ɗin zai ƙare kuma ban yi abin da ya kamata ba. Mutane suna so in yi. So wannan dalilin yasa kawai na sa DJ na ce ya saka min waƙa ta. Ya saka na fara, bata fito ba, kuma na ɗaga na kalla ban ga duk inda zan ganta ban ganta ba, saboda mutanen na da yawa, dan ban san gurin da ta zauna ba gaskiya. To wannan dalilin yasa na ce na sai na cewa Asma'u
Ta taso. Na'am.
To lokacin da Asma'u ta taso, ina juyawa sai na ga na fita. Sai na juya, za ku ga na juya, za ku ga yan media suna cewa har gwalo ne mata.
koma wai gwalo Ne.
Ba gwalo ba, juya wanda na ce mata na yi koma ki zauna.
To kun ji dai daga bakin Adamu.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin
Ba gwalo yayi ba.
Koma ki zauna, ni na kira ta, ai ba tasowa kai ba abun kunya ba ne, saboda da a ce kanta da kanta kawai ban kira ta ba ta taso, to shine zai zama mata Amma ni ne na je har gurin ta na kira ta, ai ga mata na a gurin, ban kira kowa ba sai ita.
Ƙwarai da gaske. Abun kunya, ƙwarai da
So ba wai a'a tasowa ta yi na gwale ta ko wani abu ba. Na kira ta, kuma wadda aka kira mai waƙa tare da ita ta fito, sai na ce ta koma. Dora waƙa ta da Nafisa Abdullahi.
Me ya fi burge Adamu a masana'antar Kannywood gaba ɗaya, ko ɗabi'a ko wani abu, meye wani abu wanda yake burge Adamu a cikin industry?
Kai, ani ba taɓa mun ma irin wannan tambayar ba.
To an maka.
Burge ni. Ni kawai abin da ya fi burge ni shine duk yadda za a kalle mu, a zage mu, a ce kaza, a ce kaza, kashi 80 zuwa 90 suna taimakon iyayensu da matansu da 'ya'yansu da abin da suke samu a cikin masana'antar. Ki ajiye maganan tunani da mutane suke ce ai sun 'yan iska ne, suna samun kuɗinsu a banza ne, iskanci suke, kaza da kaza. Akwai wanda sana'arsa in kika je masu tauye mudu, ba sai ma na tsaya ina baki labari ba, duk yadda ake cuta a cikin kasuwanninmu da sana'o'inmu ana nan ana yi. To me yasa in aka yi a cikin masana'antar fim zai zama daban? Ba ina halatta Wani abu da ake a cikin masana'antar ba ne wanda ni ban sani ba kuma ban gani ba. So da abin da aka ce ana yi wasu lokuta, shekara ta 20 a cikin wannan masana'antar, amma wallahi ba zan iya shaida mutum ɗaya akan wasu munanan manya-manyan alkaba'i da ake ɗora wa wasu ba a ciki. Dan ni ma an ɗora min, amma kin ga daga lokacin da na ɗauki Kur'ani, na san shine duk wani musulmin duniya in ka riƙe Kur'ani Ko dan kai ko dan ƙwaya ne, ya san abin tsoro ne, ba a wasa da ita.
ya yarda da shi.
Don haka da na yi har ya mai kamar ban ƙara ganin wani ya manna min irin wannan abin ba. So abin da ya fi burge ni shine iyayenmu suna amfana da abin da muke yi, wanda da ba ma ciki ta da mu da su duk a tagayyare za a ganin ba wanda zai taimaka mana.
Ake da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mutane na? Ina mutane na? Wai ina zaune ne sai muka yi magana da ni da wata kwastoma ɗina. Sai ta ce ma, Anty Rashida, kina sai da magungunan mata. Wallahi akwai wata shekara da daɗewa, ya kai wajen shekara 7, wata mata ta zo daga sunan garin nan da ta faɗa. Kin ji sunan ƙasar nan. Ba Libya ba, ba Arlit ba, can wurare-wuraren ne. Wai ta ce da ta zo, wallahi matan nan ta kawo wani ɗan mukulli. Ta ce wallahi idan mijinki mai irin neman matan nan ne, mazinaci ne mutumin nan, matan nan ta kawo maganin nan, ta ce wallahi Hajiya Rashida, ni dai da na sayi wannan ɗan mukullin na ga amfanin shi. Ta ce idan mijina zai fita gurin aiki, daman ɗan mukullin nan yana nan, duk sanda mijina zai fita sai in ɗauko ɗan mukullin nan in rufe haka, ta ce ma in rinƙa yi. Ta ce wallahi mijina da neman mata da zina, duk inda duk wata shegiya idan ta kai sunanta ta san mijina, tunda mutum ne mai kuɗi mai arziki, ba shi da aiki sai zalmalulin shi kullum a hannunsa yake. Matan nan ta kawo min ɗan mukulli, ta ce Rashida, ina ma za ki samu hanyar da za a kawo ɗan mukulli? Na ce mata wa? Na ce mata kin ga ɗan mukulli kike nema? To ai kin zo gurin Rashida, ai ɗan mukulli yana cikin abin da nake siyarwa a Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace, amma ba na tallansa a social media. Amma yau tun da gaba ɗaya rayuwar ta da social media, bari in tallata ko wasu ma za su gani su siya. Na ce mata ni ko nake da ɗan mukulli. Ta ce min to dan Allah faka faka tana son na aika mata da ɗan mukullin nan. Tana Sokoto da ƙanwata kuma a birnin Kebbi, duka sun yi amfani da ɗan mukullin a lokacin. Amma ta Rashida, alsa irin nata ne naki, alsa naki yana yin aiki. Kin gani wata ta zo da ɗan mukullin nan ba. Na ce kin ga wata kika ce ni kuma mai sa'a ƙasar nan ce. Ni a guda Rashida mai sa'a, ni ma in mata sakkwatanci. Na ce ki sai ɗan mukulli, ki kulle mijinki, ki juya baya, ki ci gaba da buga capacity ki a gidan aurenki. Ta sai ɗan mukulli. Ta ce Anty Rashida, ta ce mukullin nan fa zan buɗe. Na ce saboda me yasa za ki buɗe? Ta ce ai ni ranar da na manta in gaya miki ya tafi, na kulle ɗan mukulli, na shiga wata hidimar, na manta da ɗan mukulli da kika aiko min. Kwana 3 ɗan mukulli yana kulle. Ta ce duk lokacin da za mu zo da daddare mu kwanta da miji, ayi ayi zalmalulu ya tashi sai ya ƙi tashi, sai ya ƙi yin aiki. Sai mijina ya ce min shi fa damu wannan problem ɗin wallahi yana ta faruwa da shi, ya rasa menene yasa wannan matsalar take faruwa da shi. Sai ta ce mishi a ina take faruwa? To ai ni ban taɓa ganin mun zo za mu yi wannan da ni da kai ba, mun za mu kwanciya aure mun ga irin haka in ba yau ba. Sai ce mata shi wallahi ya daɗe yana ganin wannan abin. To kin ga it means abubuwan suna ta faruwa kenan lokacin da yake tafiya tsalle-tsallen shi. Tana zaune ta ce sai da in zauna ne shiru na shiga tunani, sai na ce sai na zabura na shiga durowa da gudu. Ta ce ina ɗauko ɗan mukulli na gan shi a rufe, sai na buɗe ɗan mukulli na dawo na zauna. Mai gidana dai yana can yana ta shaƙa bacci yana min shari. Can an jima dai na ɗan kai hannu irin dai na mace da miji da ake ɗan yi. Na ce ina ɗan taɓo mai gidana sai na ji zalmalulu ya miƙe. Ta ce to Allah ka gyara aikin malam. Ta ce Anty Rashida, wannan ɗan mukulli ya dole in miki talla. Na ce ban tallan ki da kanki ne ma zan yi tallan kayana. Ai wannan ɗan mukullin duk wanda ya sani ina da kwastomomi da yawa da suke amfani da wannan ɗan mukullin, suna da yawa kwastomomi na wallahi azim da suka yi amfani da wannan ɗan mukullin kuma sun ga alfanun shi da fa'idarsa. Kuma wannan ɗan mukullin shi kansa ɗan mukullin nan na gaya muku malamai ne suke haɗa min kaya na, haɗa shi ake yi. Wannan ɗan mukullin idan mijinki Ɗan ɓalla ruga ne, to ki yi gum ki gumtse ɗan tatuwan hular uba. Ba na zage shi ba, amma wallahi kar ku ɗaga ƙafa. Mu fa tsakaninmu da maza ba sulhu, mun riga mun boƙare sai mun mallaki mazajenmu. Wallahi mun daina ɗaga ƙafa, mun daina ciyayya da matan waje. Mu kaɗai za mu rinƙa cin kayanmu, mu kaɗai za mu rinƙa ɗiban roman demokuraɗiyya ɗinmu. Akan menene za mu saki jiki a rinƙa bawa 'yan iska a waje, maza can suna yawo, namiji ya ci ne nan ya je ya tsoba a nan, shi ne nan ya zo ya tsoba? To ki kulla kayanki, in ga 'yar iskan da za ta samu damar da in ga ma nutsuwar da zai samu da har ya je ya kula matan. To kar ki sake a baki labari. Dan mukullin na Anisa a Fashion and Beauty Palace kaɗai yake. Kan wata ta zo ta ce za ta miki tallan ɗan mukulli. Ɗan mukulli in ba nawa ba ne ba shirme ne. Ki zo ki siya na Rashida Mai Sa'a, ki yi amfani da shi ki gwada. Kwastomomi na da suka daɗe suna siyan kaya a guri na, to albishirinku, Allah ya wa ɗan mukulli zuwa. Duk wacce bata mallaki nata ba ta ƙoƙari ta zo ta mallaki nata, kar ta sake a bata labari. Amma ɗan mukulli baya cikin promo, ɗan mukulli baya cikin promo, dan wannan shi ake kira da ogasa. Yawwa, ogasa. Wannan shine oga, wannan shine Miss President na Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace. Ba wasa da wannan, kar ku sake a baku labari. Shagon mu yana nan a garin Abuja, a Aura Market, opposite in Prince and Princess. Muna buɗe shagon mu tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sannan muna aikawa da kayan mu ko ina, muna aikawa da kayan mu garin Kano, Abuja, sorry, garin Kano, Minna, Port Harcourt, Ibadan, ke duk inda kika sani a Najeriya muna aikawa da kayan mu. Sannan muna aikawa da kayan mu har ƙasashen waje. Kar ku sake a baku labari, kayan kamfani daban da na shago. Ina ƙara sanar muku da promo ɗinmu da za mu yi shi tun daga 1 ga watan Disamba har 5 ga watan Januwari. Kar ku sake a baku labari. Amma ɗan mukulli baya cikin promo. Yawwa, ɗan mukulli baya cikin promo, saboda kar ku ce ai me yasa kin ce har da ɗan mukulli. Shi yasa nake faɗa muku da babban murya, ɗan mukulli baya cikin promo. Ye kuwa jama'a, ɗan mukulli baya cikin promo. Miss President baya cikin promo. Kar ku sake a baku labari. Me Sa'a Fashion and Beauty Palace taku ce. Kullum ina gaya muku, ni ma fa yanzu na zama 'yar gayu, na zama sweet 16, saboda na kori timbi, na yi yaƙi da jahilci na timbi. Kar ku sake a baku labari, sai kun zo.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.